Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ولقد بوانا بني إسرائيل مبوأ صدق ورزقناهم من الطيبات فما اختلفوا حتى جاءهم العلم إن ربك يقضي بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. Ubangiji yana faɗa mana, yana faɗa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana faɗa duk duniya, wa laqad haqiqa bawwana bani Isra'ila bawwa sidqin. Bayan mun halakar da haƙiƙa mun zaunar da bani Isra'ila mazauni na gaske, mazaunin gaske. Ina cewa aurasna alqauma alladhina kanu yustad'afuna mashariqa al-ardi wa magharibaha allati barakna fiha wa tammat kalimatu rabbikal husna ala bani Isra'il bima sabaru. Waɗanda ake bautarwa ana duddukan su ana musu kowane irin bala'i, to yau Allah ya cika alƙawarin da yayi, wa nuridu an namunna ala allazina tud'ifu fil ardi wa naj'alahum a'immatan wa naj'alahum alwarithin. Allah ya gadar musu dukkan ƙasar Fir'auna har da ƙari. Allah ya zaunar da su mazauni na gaske. Kam taraku min jannatin wa uyun wa kunuzin wa maqamin karim kazalik wa awrasnaha bani Isra'il. Duk abin da yake na mulkin Fir'auna da kayan Fir'auna duka yau ya zama kayan waɗannan miskinai wanda ake azabtarwa da su bani Isra'ila ɗin nan. Warzaqnahu min at-tayyibati, mun ba su jin daɗi, abubuwan arziki masu daɗi. Fa makhtalafu hatta ja'ahum al-ilm. Wato bani Isra'ila suna zaune cikin jin daɗi, mun ɗauko waɗansu ko mun kawo su nan ma inda za ka ƙaura ka dawo ɗin nan, wato Banu Quraiza da Banu Nadir da Banu Qainuqa, mun zaunar da su, mun ba su arziki mai yawa, ana ba su girma a matsayin su bani Isra'ila wanda Allah ya girmama. Fa makhtalafu hatta ja'ahum al-ilm, ba su yi jayayya a cikin addini ba sai da Alqur'ani ya zo. Da Alqur'ani ya zo ne suka kasu kashi 71, bani Isra'ilan farko kenan. Bani Isra'ila biyu suka kasu kashi 72. Yadda mu kuma kamun tashin duniya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al'umma sai ta kasu kashi 73. Wa razaqnahum min at-tayyibat famakhtalafu hatta ja'ahum al-ilm inna rabbaka yaqdi bainahum. Allah Ubangijinka zai shari'a tsakanin su yawmal qiyamati, ranar tashin kiyama, fima kanu yakhtalifuna fi, abin da suke jayayya a ciki na lamarin addini.
فإن كنت في شك مما أنزلنا إليك الكتاب فاسأل الذين إليك الكتاب فاسأل الذين
Ilayka akwai kitabar naka wuri? Fa in kunta fi shakki mimma anzalna ilayka.
فإن كنت في شك مما أنزلنا إليك الكتاب فاسأل.
Ba kitaba a wurin.
فإن كنت في شك مما أنزلنا إليك فاسأل الذين يقرؤون الكتاب من قبلك لقد جاءك الحق من ربك فلا تكونن من الممترين.
Fa in kunta fi shakkin mimma anzalna ilayka fas'al alladhina yaqra'una alkitaba min qablik laqad ja'aka alhaqqu min rabbika fala takunanna min almumtarin. Ya Rasulullah, wannan masu tafsiri suna ce alkhitabu linnabi wal muradu bihi ummatu. Wannan magana da annabi ake yi, amma da al'ummar da shi ake magana, amma ba shi ake nufi ba, al'ummar ta ake nufi. Aka ce fa in kunta fi shakkin mimma anzalna ilayka, da kana da shakka Da za ka ji shakkar wani abu daga cikin abubuwan da muka saukar maka, irin wannan kissoshi da muke maka tun daga aihuwar Annabi Musa alaihi salam, yanda abin ya faru, har yadda aka rene shi, har yadda aka goye shi a gidan Fir'auna, har yadda ya tafiya Madina ya yi hijira, ya shekara 10, ya dawo a hanya ya samu aika, ya zo ya sha maya da Fir'auna. Bayan komai ya an gaji da komai ya an gaji, sannan suka yi addu'a aka karɓa, sannan aka ba notice shekara 40, daga nan aka halakar da Fir'auna, sannan aka gadar wa bani Isra'ila wannan ƙasa kamar yadda muka faɗa maka. Idan kana shakkar wani abu ya Rasulullah, fas'alil ladina yaqra'una alkitaba min qabli, ka tambayi malaman Yahudu da malaman Nasara masu karanta littafi kamun wannan littafi naka ya zo. Fas'alil ladina yaqra'una alkitaba min qabli. Manzo Allah ce la ashukku wa la as'al, ba na shakka ya Ubangiji na, ko ba na tambayar kowa ya Ubangiji na, ba na shakkar komai ko ba na tambayar kowa ya Ubangiji na. La ashukku wa la as'al. Fa in kunta fi shakkin mimma anzalna ilayka fas'al alladhina yaqra'una alkitaba min qablik laqad ja'aka alhaqqu min rabbika. Haqiqa gaskiya ta zo maka min rabbika, daga Allah Ubangijinka. Fala takunanna min almumtarin, kada ka zama daga cikin masu shakka. Annabin kansa da ya zo an ce mana haƙiƙa gaskiya ta zo muku daga Ubangijinku, shi kuma ana gaya masa yanzu gaskiya ta zo maka daga Ubangijinka. Wala takunanna, kada ka zama min al-mumtarin, a cikin masu shakka. Manzo Allah baya shakka, Abubakar ma baya shakka, sahabban sa ba sa shakka. Mu alhamdulillah mu musulmi masu imani ba ma shakkan komai cikin abin da annabi ya zo da shi sallallahu alaihi wasallam.
ولا تكونن من الذين كذبوا بآيات الله فتكون من الخاسرين.
ولا تكونن من الذين كذبوا بآيات الله فتكون من الخاسرين. Duk dai da mu ake, shi annabi shi ake gayawa, amma mu ake nufi, kamar yadda Hausa suke cewa kowa ya zagin kasuwa ya san da wanda yake. Wayannan maganganu annabi ne ake muwajaha da su, amma da mu ake. Da haka ce masa fa in kunta fi shakkin mimma anzalna ilayka fas'al alladhina yaqra'una alkitaba min qablik laqad ja'aka al-haqqu min rabbika fala takunanna min al-mumtarin wala takunanna min alladhina kazzabu bi ayati Allah. Kada ka hada kai da waɗanda suka ƙaryata ayoyin Allah, wa takuna min al-khasirin, balle ka zama daga cikin waɗanda suka yi asara. Hakika wanda suka yi ƙaryata ayoyin Allah sun yi asara, wanda ya haɗa kai da wanda suka ƙaryata ayoyin Allah sun yi asara. Da mu ake nufi, da annabi ake magana.
إن الذين حقت عليهم كلمات ربك لا يؤمنون.
Innal ladina haqqat alaihim kalimatu rabbika la yu'minun. Mutanen da Allah ya riga ya yi yumƙi akan zuciyoyinsu da kunnansu, haka ya ga dama. Kazalika natbu ala qulubil mu'tadin, ya faɗa baya ya ce haka muke liƙe zuciyar waɗansu mutane ba za su yi imani ba. Innal ladina haqqat alaihim kalimatu rabbika, waɗanda kalmomin Allah Ubangijinka suka gaskata a kansu, suka shiga cikin kashin la'amla anna jahannama min al-jinnati wan nasi ajma'in, Allah zai cika wutan jahannama da su. To su waɗannan kam duk abin da aka yi ba za su yarda su yi imani ba. Innal ladina haqqat alaihim kalimatu rabbika la yu'minuna walau ja'atuhum kullu ayatin, wanda Allah ya riga ya yumki akan zuciyoyinsu, ya riga ya rubuta musu su ƴan wuta ne. Dama ya faɗa mana fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Yayi waɗansu mutane ne za su zama ƴan wuta, yayi Allah ya kiyaye mu. Yayi waɗansu mutane ne za su zama ƴan aljanna, Allah ya sa da mu. To na wutan nan duk wa'azin da aka yi la yu'minuna, ba za su imani ba. Innal ladina haqqat alaihim kalimatu rabbika la yu'minuna walau ja'atuhum kullu ayatin. Kowace aya aka karanta musu ba za su yi imani ba, kowace aya aka nuna musu da ido ba za su yi imani ba. Ka riga ka ji dai yadda aka yi da bani Isra'ila, an nuna musu ayoyi guda tara kuru-kuru, amma duk da haka ba waɗanda suka yi imani sai ‘yan kaɗan, kamar yadda za mu gaya maka na annabi Nuhu, wa ma amana ma'ahu illa qalil, sai waɗanda suka sai kaɗan ne za su yi imani, walakin nasiran nasi la yu'minuna, yawancin mutane ba za su yi imani ba. Innal ladina haqqat alaihim kalimatu rabbika la yu'minun walau ja'atuhum kullu ayatin hatta yarawul azab alim. Kowace aya aka kawo musu ba za su yi imani ba sai sun ga azaba mai raɗaɗi irin wanda Fir'auna ya gani, ya ce amantu annahu la ilaha illa allazi amana bihi banu isra'ila. Sai ran da suka ga azaba ne sannan su ce wai za su yi imani. Allah ya ce musu alana wa kada sai da gamda kunta minal mufsidin.
فلولا كانت قرية آمنت فنفعها إيمانها إلا قوم يونس لما آمنوا كشفنا عنهم عذاب الخزي في الحياة الدنيا ومتعناهم إلى حين.
فلولا كانت قرية آمنت فنفعها إيمانها إلا قوم يونس لما آمنوا كشفنا عنهم عذاب الخزي في الحياة الدنيا ومتعناهم إلى حين. فلولا كانت قرية آمنت فنفعها إيمانها. Me zai hana kowace alƙarya ta yi hali irin halin mutanen Annabi Yunusa? Su mutanen Annabi Yunusa da aka yi musu alƙawarin azaba, da suka ga alƙawarin da aka musu alƙawarin azaba, suka hango azabar tun bata zo ba ne, suka yi ihu, suka yi ihu, suka yi tadarru'i, suka yi kankantar da kai wajen Allah. Allah ya yaye musu azabar bata zo ba. Da Annabi Yunus ya yi musu wa'azi, ya yi musu wa'azi, ya ce lokacin azaba zai kusan zuwa, da lokacin azabar ta yi kusa sai ya fita ya tafi. Kamar yadda kissa za ta zo a gaba. Me zai hana kowace alƙariya idan annabawansu sun musu gargaɗi, sun ba su tsoro da azaba, tun azabar bata zo ba, su yi imani kamar yadda mutanen Annabi Yunus suka yi? Ina ma da kowaɗanne sun yi yadda Allah ya kiyaye mutanen Annabi Yunus azaba ɗin ya ɗauke musu saboda tadarru'i da suka yi, da kukan da suka yi, da rakin da suka yi suna neman annabinsu, Allah ya yaye musu. Ina ma da kowaɗanne haka suka yi. Walau la kanat qaryatun amanat fa nafa imanuha illa qauma Yunus lamma amanu kashafna anhum azabal khizi fil hayatid dunya. Da suka ga azaba suka hangota sun yi imani, muka yaye musu azaban nan da muka yi alƙawari ta duniya, tun da yake sun yi tadarru'i tun lokacin bai yi ba. Kashafna anhum azabal khizi fil hayatid dunya wa mattanahum ila hin, mun ja kwanan su har zuwa kowannen su lokacin da ajalin su ya sauka ne tukuna ya mutu, amma azabar mun ɗauke musu. Ina ma da kowaɗanne kafiran kowane annabi haka suka yi, su ma ai musu haka.
ولو شاء ربك لآمن من في الأرض كلهم جميعا أفأنت تكره الناس حتى يكونوا مؤمنين؟
ولو شاء ربك لآمن من في الأرض كلهم جميعا أفأنت تكره الناس حتى يكونوا مؤمنين؟ يا رسول الله, kada ka manta kowane abu yana tafiya ne cikin yadda Allah ya so, wanda Allah ya ga daman zai zama mumini sai ya zama mumini, amma ya riga ya zartar da hukuncinsa, tajallin jalala da tajallin jamala. Ko sarautar duniya idan bata haɗa cikakkun abubuwa guda biyu ba, akwai naƙasa. Idan an ce sarauta ce amma makami bai ishe ta ba, to akwai naƙasa wurin sarautar. An ce sarauta ce amma kuɗi da kayan alatu da kayan rayuwa da morewa da jin daɗi bai ishe ta ba, sarauta ba ta yi naƙasa. Balle sarauta Allah, shi ma abucin jalala ne subhanahu wa ta'ala. Saboda haka ne dole ne kayan ban tsoro yana nan a wurinsa, wa ma arsalnaka illa mubashiran wa nazira. Kuma shi ma abucin jamala ne, dole ne komi da komai yana wurinsa, baya bukatan komai. Saboda haka in ya ga dama ya mai da waɗannan ta hanyar jin daɗi ɗin, ta hanyar jamala, ɓangaren Annabi Muhammadu kenan sallallahu alaihi wasallama. In ya ga dama waɗansu kuma ya mai da su ta hanyar jalala ɗin, ta hanyar ɓangaren nuna iko, nuna mulki, ba da tsoro kenan, ta hanyar da aka sa shaiɗan kenan wajen jarraba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bu istuda'iyan wa laysa li min al-hidayati shay wa bu isa shaytanu ghawiyan wa laysa lahu min ghawayati shay. Allah ya aiko ni zuwa duniya gabaki ɗaya, amma shiriya tana wajensa sai yadda ya ga dama. Allah ya turo shaiɗan din ya ɓadda mutane, amma ɓatarwan yana wurinsa sai yadda ya ga dama. Saboda haka walau sha'a rabbuka, da Allah Ubangijinka ya ga dama, la amana man fil ardi kulluhum jami'an, da dukkan mutanen bayan ƙasa sun yi imani gaba ɗaya kamar mala'iku, da ba kafiri ko ɗaya. Walau sha rabbuka la amana man fil ardi kulluhum jami'a afa anta tukrihu an-nasa hatta yakunu mu'minin. Da yake kai jibillarka jibilla ce ta tausayi, bil mu'minina ra'ufur rahim.
Kai mai tsananin tausayi ne. La'allaka bashi'un nafsaka Allah yakunu mu'minin. Za ka kashe kanka ne don waɗansu yi imani, za ka tilasa su yi imani, bai riga na ba su imani ba. Ai ba za ka yi haka ba ya Rasulullahi, haka nake, abin da na ga dama nake, in ji Allah. Allah shi fa'alul lima yuridu ne.
وما كان لنفس أن تؤمن إلا بإذن الله ويجعل الرجس على الذين لا يعقلون.
وما كان لنفس أن تؤمن إلا بإذن الله ويجعل الرجس على الذين لا يعقلون. Ai ba yadda za a yi wata rai ta yi imani sai Allah ya ga dama. Dama ya riga ya rubuta ta daga cikin Ahlus sa'adati, Allah ya sanya mu daga ciki. Ba yadda za a yi wata rai ta yi imani sai Allah ya ga dama. In Allah bai ga dama ba, waɗanda ba za su yi imanin ba sai a jefa musu mummunan abu a cikin zuciyarsu. Duk wa'azin da aka yi, mummunan abin nan sai ya hana wa'azin shiga. Dama ba su da maganetun karɓan gaskiya, Allah bai rubuta musu sa'ada ba, shakawa ya rubuta musu. Afa anta tukrihu an-nasa hatta yakunu mu'minin wa ma kana li nafsin an tu'mina illa bi idhnillah wa yaj'alu ar-rijsa 'ala alladhina la yaqilun. Allah yakan sanya mummunan abu a zuciyoyin mutanen da ba sa hankaltar wa'azi, ba sa ji. Allah ne haka ya ga dama. Fariqun fil janna, fariqun fis sa'ir. Bangaren aljanna na nan yana karɓan wa'azi, ɓangaren wuta na nan baya karɓan wa'azi. A'udhu billahi.
قل انظروا ماذا في السماوات والأرض وما تغني الآيات والنذر عن قوم لا يؤمنون.
قل انظروا ماذا في السماوات والأرض وما تغني الآيات والنذر عن قوم لا يؤمنون. Allah yana kiran mu duk gaba ke da tun daga zamanin annabi har yanzu, ya ce ku sa ido ku duba mana. Unzuru ma za fi samawati wal ard, ku duba sama da ƙasa me kuke gani? Kowa da abin da yake gani. Ku duba sama da ƙasa me kuke gani? Kowa da abin da yake gani. Waɗansu ce rabbana atina fid dunya, iyakan duniya kawai suka gani, ita suka zaɓa. Waɗansu ce rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar, suna son duniya, suna son lahira, abin da suka gani kenan. Waɗansu wa minan nasi man yashri nafsahu ibtigha mardatillah wallahu ra'uhum bil ibad, neman yardan Allah suka gani, shi suke so. Waɗansu kuma qulillah thumma zarhum fi khawdihim yal'abun, zubar da komai ka kama Allah. Sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu al-haq, dhalika bi annahu huwa al-haq. Awalam yakfi bi rabbika annahu ala kulli shay'in shahid, ala innahu fi miryatin min liqa'i rabbihim, ala innahu bi kulli shay'in muhit. Allah na ce ku duba sama da ƙasa, kudu da arewa, gabar da yamma, me kuka gani? Qul unzuru ma za fi samawati wal ard wa ma tughni al ayatu wan nuzuru an qaumin la yu'minun. Ko da yake ayoyi ba su da amfani a wurin wanda Allah bai sa masa imani a zuciyarsa ba, wato al-ayatul kauniyya da al-ayatul shar'iyya duk dai ba su da amfani a wurin wanda Allah bai sa masa imani ba. Ma'ana ayatul kauniyya duk abin da ka gani aya ne na Allah. Ayatul shar'iyya kuma ayoyin alqur'ani da waɗanda Allah ya saukar kamun alqur'ani, to duk dai ba su da amfani a wurin mutumin da ba shi da imani. Wa ma tugunil ayatu, da ayoyi, wan nuzuru, da gargaɗin manzanni masu gargaɗi, da gargaɗin magadansu malamai, duk ba su da amfani a wurin mutanen la yu'minuna, wanda ba za su imani ba.
فهل ينتظرون إلا مثل أيام الذين خلوا من قبلهم قل فانتظروا إني معكم من المنتظرين.
فهل ينتظرون إلا مثل أيام الذين خلوا من قبلهم قل فانتظروا إني معكم من المنتظرين. Sun mutanen Makka bai suke jira ne? Ko suna jiran sai irin rana ta zo musu irin ta Fir'auna ga halaka tukun su ce amantu annahu la ilaha illa allazi amanat bihi banu isra'ila? Ko suna jiran fatana abuwa basal ma'i munhamir irin na mutanen annabi Nuhu? Ko suna jiran mutanen irin na annabi Hudu, fa kullana akhadna bi dhanbi fa minhum man arsalna alayhi hasiban wa minhum man akhadhathu sayhatu wa minhum man khasawna bil arda wa minhum man aghraqna? Ko suna jiran abubuwan da suka samu kafiran da sai sun zo ne tukuna? Fa hal yantaziruna illa misla ayyamil ladina khalaw min qablihim? Me suke jira ne?
Ko suna jiran irin kwanaki na halaka wanda suka zo wa kafiran da, irin wannan suke jira, a irinsa suke jira, ba za su yi imani ba sai wannan ya zo. To ana magana da mutanen Makka a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama, yau fiye da shekara 1400 kenan, amma da mu ake yi tun daga wancan lokaci har yanzu nan da kowa ake yi. Kai mutumin da kai kana kafiri har yanzu, Alƙur'ani ya maka wa'azi da bakin garinku, khalifofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin kowace kabila suna nan suna isar da aikansa, wa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qaumihi liyubayyana lahum. Sannan rediyoyin duniya suna isar da aikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake ce ballighu anni, ballighu anni. Ga abin isar da aika ya zo, rediyoyi sun zo, talabijin ya zo, satellite ya zo, duk waɗannan suna isar da ayoyi ne, suna isar da aikan manzon Allah ne. Ka gani kuru-kuru, me kake jira? Me kake jira? Ba abin da ba gani ba na ban tsoro, ba abin da ba gani ba tabbatar da Annabi Muhammadu aika ne, Allah ne ya aiko shi. A duk duniya yau ba wanda bai ji wannan ba, a duk duniya ba wanda bai san wannan ba. To me kake jira ne har yanzu kana riƙe da wani abu wanda ba addini ba? Duk wanda yake riƙe da wani abu ba addinin musulunci ba, kamar mutumin da yake riƙe da akwatunan kuɗin mutan da ne fa, wato kamar kuɗin da suka wuce tun daga 1973, a ɗauko akwatunan su kana aje, an yi an yi ka canja, kace ni ban ga laifin kuɗi na ba, masu ƴan kuɗin kaɗan su ne suke damuwa da su canja, ni kuɗi na suna nan da yawa, ba zan damu ba. To ka yi asaran kuɗinka. Addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya shiga ko ina, kada mutum ya saurari komai, ya zo kawai ya musulunta. Ayoyi sun bayyana a fili. Fal yantaziruna illa mithla ayyamin allazina khalaw min qablihim qul fantaziru. In kuma kuna sauraron wani abu ne, to ku saurara, ranar mutuwa za ku gani da ido, ku rasa abin da za ku faɗa mutane. Ranar da mutum zai mutu zai ga gaskiya a fili, ya ce Allah ya mai da shi duniya a dakata masa. Allah ce walan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha fa hal yantaziruna illa mithla ayyamin alladhina khalaw min qablihim. Kul ka ga musu fantaziru, to ku saurara, inni ma'akum minal muntazirin, ni ma ina sauraro.
ثم ننجي رسلنا والذين آمنوا كذلك حقا علينا ننجي المؤمنين.
ثم ننجي رسلنا والذين آمنوا كذلك حقا علينا ننجي المؤمنين. Sun in kwanakin halakarwan sun zo, kamar yadda ka ji dai na halakar da kafiran Annabi Nuhu, fa anjaynahu wa ma'ahu ajma'in. Na halakar da kafiran Annabi Hudu, fa anjaynahu wa ma'ahu ajma'in. Na halakar da kafiran Annabi Salihu, fa anjaynahu wallazina ma'ahu. Dukkan kafirai mun halakar da su, amma annabawan da mutanen da suka yi imani su kan mun tsayatar da su. To idan an ce fantaziru inni ma'akum muntazirin, to kada mumini ya ji tsoro idan halakar ta zo ban da shi. Tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha fa azzu la tara illa masakinahum kadhalika najzi al-qawmal mujrimin. Amma duk da haka Annabi Hudu da mutanensa sun tsira. Thumma najji rusulana, muna tseratar da, sannan in halakar ta zo thumma sai mu tseratar da rusulana, annabawan manzanninmu, wallazina ma, sai mu tseratar da annabawanmu da mutanen da suka yi imani da su. Thumma najji rusulana wallazina amanu kazalika haqqan alaina nunjil mu'minin. Kamar yadda kaji na haqqan mun wajabta wa kanmu ta hanyar falala, in ji Allah, za mu tseratar da kai da su Abubakar da Umaru da Usmanu da Aliyu da sauran sahabbanka, duk za mu tseratar da su ya Rasulullah ajma'ina, gaba ɗaya za mu tseratar da su.
قل يا أيها الناس إن كنتم في شك من ديني فلا أعبد الذين تعبدون فلا أعبد الذين تعبدون من دون الله ولكن أعبد الله الذي يتوفاكم وأمرت أن أكون من المؤمنين.
قل يا أيها الناس إن كنتم في شك من ديني Fala a'budu allazina ta'buduna min dunillah walakin a'budu Allah alladhi yatawaffakum wa umirtu an akuna minal mu'minin. Qul ya Rasulullah, gayawa duniya gaba ɗaya, kamar yadda nace ka gaya musu qul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jami'an, to ka gaya musu in kuntum fi shakkin min dini, abinda ya hana muku shiga wannan addinin nan nawa, idan shakka kuke yi ko gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne, to shikenan lakum dinukum waliya dini, kowa ya riƙe abin da ya riƙe ya saurara ya gani, ni ma na riƙe abin da na riƙe ina sauraro kuna sauraro, mu ga ƙarshen kaifa kana aqibatul mukazzibina da kuma aqibatul muttaqin. In kuntum fi shakkin min dini fala a'budu alladhina ta'buduna min dunillah, ni dai kamar yadda na faɗa muku, kulli amali wa lakum amalukum antum bari'una mimma amalu wa ana bari'un mimma ta'malun, ku ku je ku yi naku ni in inawa. Fala a'budu alladhina ta'buduna min dunillah, ni bazan bautawa dodanninku da kuke bautawa ku bar Allah ba, walakin amma ni a'budullaha allazi yatawaffakum, zan bauta Allah Ubangiji na wanda zai kashe ku ta hanya ta ko ta hanyar sa. Wa umirtu an umurce ni kuma an akuna minal mu'minin, in zama ni ne farkon mu'minai. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine awwalul abidin, shine awwalul muslimin, shine awwalul mu'minin, shine fiyayyen annabawa gabaki ɗaya. Lokacin da Allah ya fifita ƴan adam, ya fifita shi, wa laqad karramna bani adama wa amalnahum fil barri wal bahri, sai ya ce inna akramakum indallahi atqakum, sai ya fi kowa tsoron Allah fi dukkan ƴan adam. Aka sa shi cikin annabawa, su ne fiyayyin dukkan halitta, sama da siddiƙai suke. Allah ce wa laqad faddalna ba'd an-nabiyina ala ba'd, sai Allah ya fifita shi cikin annabawa, ya sa shi cikin manzanni, su ne sama da annabawa, sai ce tilkar rusulu faddalna ba'dhum ala ba'd, ya fifita shi a cikin dukkan manzanni gaba ɗaya, sai ya zaɓi annabawa guda huɗu, su ne sama da dukkan annabawa. Wa zakarna min nabiyina mithaqahum wa minka, shine na farko sallallahu alaihi wasallam, wa min nuhin wa Ibrahim wa Musa isa ibn maryam wa akhadna minhum mithaqan ghaliza. Ya zama shine fiyayyen dukkan halitta gabaki ɗaya kenan, a sai an yi asaka rabbuka maqaman mahmuda, shine fiyayyen dukkan halitta. Wa umirtu an akuna minal mu'minin wa ana qima jaka.
وأن أقم وجهك للدين حنيفا ولا تكونن من المشركين.
Fala tasalu lillahi andadan wa antum ta'lamuna. Shirkun khafiyyun kuma shine qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid faman kana yarju liqa'a rabbi falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbi ahadan. In shirkun jaliyun ne andadan ake ambato, banda tsafi banda kayan tsafi. Amma in shirkun khafiyun ne ahadan ake cewa kar ka hada Allah da kowa. Amma in an zo inda yake shugabancin shugabannin masana Allah sai ce wa abudullah wa la tushriku bihi shay'an, komi komi ka koma matsayinka na ahadiyya, qul huwallahu ahad sallallahu alaihi wa sallam. Nan shine matsayinsa sallallahu alaihi wa sallam. Fala takun minal mushrikin.
ولا تدع من دون الله ما لا ينفعك ولا يضرك فإن فعلت فإنك إذا من الظالمين.
Wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wala yadurruk fa in fa'alta fa innaka idhan min az-zalimin. Wannan maganganu Ubangiji ne kadai yake iya gaya wa manzon Allah irinsu domin ko bawansa ne, bawansa ne. Yana ce masa wala taqu min dunillahi ma la yanfa'uka wala yadurruk, kada ka yadda ka bauta wa wani abu wanda ba Allah ba. Da mu ake wannan magana, mu yake wa wannan magana, al-khitabu lin-nabi wal muradu bihi ummatu, shi ake wa magana amma da mu ake. Wala taqu min dunillahi ma la yanfa'uka wala yadurruk, kar ka yadda ka bauta wani abun banza wanda ba zai amfane ka ba ko ka bauta masa, wanda ba zai cuce ka ba ko ka ki bauta masa, kar ka yi haka. Fa in fa'alta, da za ka yi haka wajen kaddarawa, fa innaka idan min zalimina, kenan ka cuci kanka, domin inna shirka la zulmun azim. Duk da Qur'ani, fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamuna. Shirkun khafiyyun kuma shine, qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid faman kana yarju liqa'a rabbi falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbi ahadan.
In shirkun jaliyun ne andadan ake ambato, banda tsafi, banda kayan tsafi. Amma in shirkun khafiyun ne, a ahadan ake cewa kar ka hada Allah da kowa. Amma in an zo inda yake shugabancin shugabannin masana Allah, sai ce wa abudullah wa la tushriku bihi shay'an. Komi komi ka koma matsayinka na ahadiyya, qul huwallahu ahad, sallallahu alaihi wa sallam. Nan shine matsayinsa sallallahu alaihi wa sallam. Fala takun minal mushrikin.
ولا تدع من دون الله ما لا ينفعك ولا يضرك، فإن فعلت فإنك إذا من الظالمين.
ولا تدع من دون الله ما لا ينفعك ولا يضرك فإن فعلت فإنك إذا من الظالمين. Wannan maganganu Ubangiji ne kaɗai yake iya gaya wa manzon Allah irinsu, domin ko bawansa ne, bawansa ne. Yana ce masa wala taqu min dunillahi ma la yanfa'uka wala yadurruk, kada ka yadda ka bauta wani abu wanda ba Allah ba. Da mu ake wannan magana, mu yake wa wannan magana, al-khitabu lin-nabi wal muradu bihi ummatu, shi ake wa magana amma da mu ake. Wala taqu min dunillahi ma la yanfa'uka wala yadurruk, kar ka yadda ka bauta wani abun banza wanda ba zai amfane ka ba ko ka bauta masa, wanda ba zai cuce ka ba ko ka ki bauta masa, kar ka yi haka. Fa in fa'alta, da za ka yi haka wajen kaddarawa, fa innaka idan min zalimina, kenan ka cuci kanka, domin inna shirka la zulmun azim, duk zalunci babu kaman tsafi, shine babban zalunci. To irin waɗannan maganganu Allah ne kadai zai faɗa wa annabi wannan magana a zauna lafiya, don shi ubangijinsa ne, annabi Muhammadu bawansa ne, amma ba wani bakin da zai iya faɗin haka in dai ba wajen tilawan alqur'ani ba. To irin wannan yakan afku, zaka ji Allah ya ce wa sai Adamu rabbahu fa gawe su mace rabbuhu. Zaka ji wajen annabawa, ƴaƴan annabi Yaqubu, Allah Ubangiji ya ce wajahu ala qamisi bidamin kadhib. To wayannan irin maganganu banda Allah ba mai iya faɗa. Mu dai bakin ba zai iya cewa annabawa sun yi ƙarya ba, domin dukkan su masu gaskiya ne, amma Allah ubangijinsu ne. Kuma babu da bakin da zai ce annabi Adam ya sabi Allah, annabin Allah ne, masumi ne, amma Allah shi ubangijinsa ne zai faɗa masa. Amma maza maza kai tsalle ka je sun mace bai rabbu fata ba ne wa ne. Ai ko ofis ya haɗa ka da mutum, misalin wani babban ofisa ko na soja ko na police, wani inspector ya je wo inspection ya dawo, ya nuna masa ya ce haka ake aikin police a garinku, haka ake aikin police a garinku. Sai ranka ne sa ka dakata na da amsa, tafi ka babu wuri, mutum banza ba kai aiki ba, tafi. Ranka ne sa ina da jami'i, tafi ka babu wuri, mutum banza ba kai aiki ba. To da ya tura shi ya tafi din, ya juya sai ya kira wani kurtu, kirawo mutum banzan ce ka ce ya dawo. Kurtu in ya je mutum banza ana kira zai je, sai ya sara ce ranka ne sa kwamishina yana magana, ko ba haka zai ce ba? Ofis ne kadai haɗa su ba, balle Allah shi ya halicci mutanensa, shi ya musu komai, shi ya ba su wannan darajoji, duk ya fifita su akan kowa da kowa. Sai ya faɗa musu wata magana wanda take tsakanin Ubangiji da bawa, sai ya faɗa bayinsa ne. To banda Allah ba mu iya faɗa manzon Allah fa in fa'alta fa innaka idan min zalimin. Da kaddarawa zaka aikata wannan to da kai zalunci. Wato kenan duk wanda ya aikata yayi zalunci. Inna shirka la zulmun azim, wanda duk ya aikata wannan to yayi zalunci kenan.
وإن يمسسك الله بخير وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو، وإن يردك بخير فلا راد لفضله يصيب به من يشاء من عباده وهو الغفور الرحيم.
Bi dhurrin fala kashifa lahu Wa yamsaka Allah bi dhurrin fala kashifa lahu illa hu wa yuridka bi khairin fala radda li fadli yusibu bihi man yasha'u min ibadi wa huwa al-ghafurur rahim. A kamar yadda muka gaya maka ƙarshen wancan sura da muka fito, yanzu ma ƙarshen wannan sura haka za mu gaya maka. Mun gaya wa duniya matsayinka. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim fa in tawallaw faqul hasbi Allah.
Hasbi Allah la ilaha illa hu alayhi tawakkaltu huwa rabbul arshil azim. To yanzu ma za mu gaya maka haka ya Rasulullah, babu abin da zai same ka sai abin da muka yi nufin zai same ka ya Rasulullah. Wa yamsaka Allah bi durrin fala kashifa lahu illa hu. Idan Allah ya nufe ka da wani abu zai same ka, wahala ta shekara 13 ta zaman Makka, to ba wanda zai yaye wannan wahala ya dawo da kai Madina ya hutar da kai sai Allah in ya ga dama, lokacin da ya ga dama, ikonsa yana cike. To kuma haka kowane bawan Allah, in Allah ya kawo masa wata wahala, ba mai iya ɗauke wannan wahala sai Allah ɗin. Wa yamsaka Allah bi durrin fala kashifa lahu illa hu. Idan Allah ya shafe ka da wani abu na ciwo, ko ciwon jiki, ko ciwon hali, ko talauci, ko rashin lafiya, ko tsananin wani abu, ko damuwa, to in Allah ya kawo wannan fa ba mai ɗaukewa sai Allah ɗin. To kai lokacin abin da ya dace da kai, kai ta roƙon Allah, Allah ya yi ɗin. Don wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Ubangijinmu ya ce mu roƙe shi zai amsa mana. Idan mun damu, mun damu, ba mu da kowa sai shi, mu koma wajensa ya yaye mana. Idan kuwa ya ba mu jin daɗi nan ko mu ta gode masa. Wa yamsaka Allah bi durrin fala kashifa lahu illa hu. Babu wanda zai yaye maka wata wahalar da Allah in ya shafe ka da ita, ba mai yaye ta sai Allah din. Wa yuridka bi khairin, idan ko Allah ya nufe ka da wani alheri fa fala radda li fadlihi, ba wanda yake da ikon juyar da wannan falala wanda Allah ya baka ya ce shi bai yadda ba kada wannan falala ka same ta, to ba wanda yake da iko ya hana maka samun wannan abu wanda Allah ya rubuta maka. Ko duk duniya gabaki ɗaya sun taru, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa Abdullahi ibn Abbas yana bayansa akan dabba, ya ce yaro zan gaya maka wasu kalmomi kar ka manta da su. Wato idan Allah ya nufe ka da alheri, dukkan halitta gabaki ɗaya ba wanda zai hana maka samun alherin nan. Idan ko ya rubuta maka wani abu wanda zai same ka, duk duniya su ce ba su yadda abin ya same ka ba, ba wanda zai iya ya hana abin ya same ka. Allah ya riga ya hukunta hukuncinsa ya gama. Wa in yamsaka Allah bi durrin fala kashifa lahu illa hu, wa yuridka bi khairin fala radda li fadli yusibu bihi man yasha'u min ibadi. Allah yana samar da alheri wa wanda ya ga cikin bayinsa, kuma yana ba da wahala a lokacin wahala wa wanda ya ga dama a cikin bayinsa. Yusibu man yasha'u min ibadi wa huwa shi Allah shine al-ghafuru, mai yafe zunubai, ar-rahimu, mai jin tausayi.
قل يا أيها الناس قد جاءكم الحق من ربكم فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها وما أنا عليكم بوكيل.
قل يا أيها الناس قد جاءكم الحق من ربكم فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها وما أنا عليكم بوكيل. A nan kuma ya haɗa da annabi din, da alƙur'anin, da addinin, har da Allah gabaki ɗaya ya nuna mutane gaba ɗaya. Ya ku mutane, qad ja'akum al-haqqu min rabbikum, haƙiƙa gaskiya ta zo muku daga gaskiya Ubangijinku. Domin Allah shine al-haqqu, wa ya'lamuna anna Allah huwa al-haqqul mubin. Ya ku mutane, haƙiƙa gaskiya ta zo muku daga gaskiya Ubangijinku. Alqur'ani gaskiya ne, wa huwa al-haqqu musaddiqan lima ma'akum. Annabi gaskiya ne, wa amanu bima nuzila ala Muhammadin wa huwa al-haqqu. Addinin Islam gaskiya ne, wallazi arsala rasula bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala dini kulli. Haka kuma duk abin da Allah bai ce gaskiya ne ba, annabi bai ce gaskiya ne ba, alqur'ani bai ce gaskiya ne ba, musulunci bai ce gaskiya ne ba, to abun ƙarya ne, ko da duk duniya sun ce gaskiya ne, ƙarya ne. Domin haƙƙu ɗin nan farkon sunayen Allah guda biyu aka haɗa ne aka mai da shi suna ɗaya. Hayyul qayyum ne aka haɗa, hayyun qayyum, hayyun qayyum. Allah shine hayyu, shine qayyum. To aka ɗauko ha na hayyu da qa na qayyum aka haɗa aka ce haq, haq. To ya zama sunan Allah, ya zama sunan annabi, ya zama sunan alqur'ani, ya zama sunan addinin musulunci, ya zama kuma kowane abin da ba a shakkan naka ne ka ce wannan haƙƙina ne, haƙƙina ne. To duk abin da ba ka shakkan zama masa gaskiya, to shine haƙƙu. Wato Allah ya yarda ya zama gaskiya, Annabi ya yarda ya zama gaskiya, Qur'ani ya yarda ya zama gaskiya, musulunci ya yarda ya zama gaskiya, tukun yake zama gaskiya. Amma duk waɗannan ba su yarda gaskiya ne ba, duk duniya ta ce gaskiya ne, ƙarya take yi. Ya ayyuhan nasu, ya ku mutanen duniya gaba ɗaya, qad ja'akum al-haqqu min rabbikum, haƙiƙa annabin gaskiya ya zo muku, littafin gaskiya ya zo muku, addinin gaskiya ya zo muku, min rabbikum, daga Allah Ubangijinku. Wa man dai fa inna ma yahtadi nafsi, saura wanda ya ga dama ya shiryu, shi alquran dama ya zo hudan ne. Zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin, hudan lin nasi wa hudan wa rahmatan lil mu'minin. Ya zo ne dan shiriya, wanda ya yarda ya karɓi alqur'ani ya shiryu da shi, yayi wa kansa ne, kansa yayi wa. Wa man ihtada fa inna ma yahtadi nafsi, wa man dalla fa inna ma yadhillu alaiha. Wanda kuma yaki karɓan wannan alqur'ani da wannan addini da wannan annabi ya bata, fa inna ma yadhillu alaiha, wannan shi ma ya bata don kansa ne. Fa ma za ba'da alhaqi illa dalal, kowa yaki gaskiya bayan kin gaskiya sai bata. Fa man ihtada fa inna ma nafsi, wa man dalla fa inna ma yadhillu alaiha, wa ma ana alaikum biwakil. Ni manzo ne, ma'aiki ne, amma iko yana wurin Allah, ba a sa ni tilas mai da ku musulmi ba. Ɗazu-ɗazun nan kuna jin Allah yana ce mini, afa anta tukrihun nasa hatta yakunu mu'minin? Wato sa mutane su iman tilas, wannan aikin Allah ne, shi alwakilu din Allah din.
واتبع ما يوحى إليك واصبر حتى يحكم الله وهو خير الحاكمين.
Akwai waɗanda suka aiko suna so su karɓi ɗariƙar Tijaniya. Za a faɗi sharuɗan ɗariƙar Tijaniya, duk inda mutumin yake so, duk inda yake iyaji, ba sai na samu hannunsa na kama ba, zan ba shi ɗariƙar Tijaniya in ya karɓi sharuɗa. Sharaɗi na farko, in an shiga ɗariƙan nan ba a bari, saboda auhu bi adillahi za a hattum, ku cika alƙawarin Allah in kun ɗauka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man nazara an yuti Allah falyutihu, duk wanda yayi alwashi, wato ya wajabta kansa abin da wajibinsa ba, to lalle ya zama wajibi a kansa. Shar'i na farko kenan, an shiga ba a fita. Na biyu, ba haɗa ɗariƙar Tijaniya da wata ɗariƙa, domin waliyai dukkansu ɗariƙunsu gaskiya ne, amma mace in ta riga ta ɗaura aure da miji, to sauran mazan duniya duka su haƙura, ba matarsu bace. Wannan mijin nan na yau shi kaɗai ne mijinta, ba kamar lokacin da take bazawara, wannan ya kira ta ya bata kuɗi da goro in Allah da za a yi, wancan ma ya kira ta ya bata kuɗi da goro in Allah da za a yi. Dan da aka ɗaura aure magana ta ƙare. Tijaniya in ka karɓa babu sauran karɓan wata ɗariƙa. Sannan kuma ba a haɗa ta da wata ɗariƙa, kamar yadda ba a haɗa kindirmo da miya a kwano ɗaya. Na biyu, na uku kenan, ba a ziyaran wasu waliyai sai wanda suke cikin Tijjaniya. Ziyaran waliyai bara ne, mara shi ya ɗauki ƙoƙo ya bara gidajen masu kuɗi. Ɗan sarki ba zai ɗauki ƙoƙo ya shiga gidajen masu kuɗi yana baran abinci ba, ya fi haka. Saboda haka ba a ziyaran waliyai, amma muna son su, muna girmama su. Na huɗu shine kulawa da sallah da yinta cikin jama'a in an samu jama'a. Na biyar, girmama iyaye da yi musu biyayya. Na shida, jam'in wazifa in akwai yan uwa masu yi. Na bakwai, jam'in zikirin juma'a in akwai yan uwa masu yi. Na takwas, ba a shan taba. Maganar shan taba, idan mutum zai shiga Tijjaniya ba a ce masa banda sata, banda ƙarya, banda neman mata, banda fashi da makami, banda menene, duk ba a faɗa. Amma ana ce banda shan taba, domin waɗancan kaba'ira duka malamai sun yi ittifaqi da haramcinsu, amma taba akwai wasu malamai suna cewa shan ki banza barin ki banza, wai ba komai a sha taba ba komai. Kaga malamai masu karantar da ilimi sai sun kada taba daga bakin sun zubar, sannan a zo makarantun ilimi sun ce wai halacce. To Shehu Tijjani ya ji wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce taba haramun ne, saboda haka yake gaya muridansa su ma su san taba haramun ne, kar su zauna cikin masu shakkar haramcin taba. A karamar Shehu Tijjani sai ta bayyana yanzu a duniya. Duk gidan mai da kaje ba za a ce maka no sata, no shan giya, no fashi, a no smoking. Duk motar da ka shiga ba za a ce no sata, no neman mata, a no smoking. Kuma duk abin da masu sai da giya suna damar sai da giyar su, ba wanda zai ce dole doka ta sa dole sai ka faɗi sharrin giya. Masu karuwanci za su yi karuwancin su, ba za a ce ai zai kawo aid, zai kawo mai, duk ba za ka ba, dole ba ne. Amma mai sai da taba dole sai ya faɗi sharrin ta yanzu, saboda karama Shehu Tijjani radiyallahu anhu. To idan mutum ya haɗa waɗannan sharuɗa Na ba shi ɗariƙar Shehu Tijjani radiyallahu anhu, ya tambayi malamai su gaya masa yadda ake lazimi da wazifa. Wazkur isma rabbika bukratan wa asila, lazimi kenan. Inda suke haɗe da wazifa kuma, ya ayyuhal ladina amanu zkurullaha zikran kaseera, wazifa. Wa sabbihu bukratan wa asila, lazimi da wazifa. Fa idza quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wazkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan wa duna al-jahri min al-qawli bil ghuduwwi wal asali wa la takun min al-ghafilin. Zikirin juma'a kuwa, fa idza qudiyat salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillahi wadhkurullaha kaseeran la'allakum tuflihun. Duk abun mu a cikin Alqur'ani yake kuru kuru, mu almajiran malamai ne. Duk abin da muke yi a cikin Qur'anin nan muke samun sa, in mun matsa gaba mu samu cikin hadisi, ba sai mun je wajen ra'ayoyin malamai ba tukunna. Duk wanda ya ji wannan sharadi ya ɗauka, na ba shi ɗariƙar Shehu Tijjani, ya je nemi muƙaddami ya kama hannunsa, ya gaya masa yadda ake yi, ya riƙe masa tambayoyin su, sharaɗin jauhara da sauransu. To ni ta da bai nafsi nafsi. Faman dalla fa inna adilla alaiha wa ma alaikum biwakil. Wattabi yuhi ilayka wasbir hatta yahkum Allah wa huwa khairul hakimin. Wato Ubangiji yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama, wattabi ma yuhi ilayka wasbir, kai dai ka isar da aikan Allah, duk abin da aka maka wahayin nan ka isar da shi, ka bi da shi yadda yake, ka yi haƙuri da zaman Makka da wahaloli, hatta yahkum Allah, har lokacin da Allah ya yi hukuncin tashinka daga garin nan, ka ƙaura ka koma, ka yi hijira, ka koma a Madina, ka yi haƙuri hatta yahkum Allah, har lokacin da Allah ya hukuncin tashinka, ya hutar da kai wahalan waɗannan mutane, ka koma Madina ka zauna lafiya, sallallahu alaihi wa sallam. Nan ne ƙarshen wannan sura. Ina tsammanin ku da ƙarshen wannan sura za mu aje karatunmu, kuma in Allah da sai baɗi in Allah ya kai mu. Mun gode wa Allah da ya ba mu daman karanta wannan littafi nasa. Mun gode. To mai karɓar musulunci, mai karɓar musulunci amsa daga nan. Ya ce la ilaha illallah, ya ce la ilaha illallah, Muhammadun Rasulullah sallallahu. Ya ce la ilaha illallah, Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ashhadu anna Isa Abdullahi wa rasulu. Ina fatan waɗanda suke kusa da shi sun ji abin da ya faɗa. Ya amsa, wanda suke kusa da shi ai sun ji, ku kuna nesa da shi ne. Ya faɗa, ya amsa. To fassaran wannan larabci, ka ce ka yarda tun daga zuciyarka har bakinka Allah shi kadai ne, shine mai sama, shine mai ƙasa, shine mai komi mai kowa, ba da abokin tarayya. Ka ce ka yarda Annabi Muhammadu bawan Allah ne, manzon Allah ne, Allah ne ya aiko shi da wannan addini. Ka ce ka yarda Yesu ba dan Allah ba ne, bawan Allah ne, yadda Allah ya kera kowane jinjiri a cikin uwarsa ya sa masa rai, ba mijinta ne yake kera mata ɗanta ba ko yarta, haka Allah ya kera wannan babban jinjiri a cikin Maryamu ya sa masa rai daga gare shi, yana bawan Allah, manzon Allah, ruhu daga Allah, kalima daga Allah. Yadda Allah ya Adam ba uwa ba uba, haka yayi Hawwa'u ba uwa, haka yayi Isa yana da uwa ba shi da uba. Allah shi kadai ne ba da abokin tarayya, ba shi da ɗa. Ya yarda da abin da ya faɗi? Ya yarda. Ka ce alhamdulillah, shikenan ka zama musulmi. Komi abin da ya wajaba akan mu ya wajaba akan ka. Ka je kai wanka, koya maka sallah biyar, Allah baka dukiya ka fidda zakka, Allah baka dama ka je haji, babu cin naman alade, babu shan giya. Menene sunan sa na da? Former name? Gideon. Yanzu wani suna kake so? Wani suna yake so? Muhammad. Duka muna son Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, mun gode wa Allah. Wannan dai bai da aka ce kulin tazirun namun taziruna, shi bai saurara ba, ya zo ya shiga. Da aka ce ku saurara me kuke jira ne, shi ba jiran komai, ya shigo musulunci. To muna kiran sauran masu jira din masu zo su shiga. Gaskiya ta bayyana a fili yau, duk duniya ta san Annabi Muhammadu manzon Allah ne, Qur'ani littafin Allah ne. Duk wanda bai shiga musulunci ba yanzu dai wani abu ne kawai ya hana shi, ko yana jin tsoron gwamnatinsa, ko siyasarsa, ko kamfaninsa, ko danginsa, ko manyansa, wannan larurori, amma ba dai cewa bai san Annabi Muhammadu gaskiya ne ko Qur'ani gaskiya ne ba. To alhamdulillah, mun gode wa Allah da ya kawo mu lokacin da za mu rufe wannan tafsiri na bana. Allah saka waɗanda suka taimaka mana da alheri, wanda suka taimaka mana wannan tafsiri ya ci nasara, Allah saka mu da alheri. Muna gode wa gwamnatin tarayya wanda muka yi amfani Da kayanta, rediyoyinta, da talabijin ɗinta, da securitinta, da 'yan sandanta, da dukkan masu kariya. Mun gode wa gwamnatin tarayya, Allah ya kiyaye mu na ƙasar mu, Allah ba mu lafiya da zaman lafiya. Mun gode wa masu gidan rediyo da masu gidan talabijin wanda suke karɓan wannan aika na manzon Allah suna isar da shi zuwa duniya. Allah ya saka musu da alheri, Allah ya taimake su. Duk wanda ya za cikin wannan harka, Allah ya tsaya masa, Allah ya taimake shi. Ya jama'a musulmi, lokaci yayi mu tsaya mu bi gaskiya, gaskiya ta bayyana a fili, kada mutum ya rasa abin da Allah ya shirya masa. Duk musulmi Allah ya shirya masa alheri, amma in ya kauce to sai ya fada cikin wani abu wanda ba alherin ba. Allah ya kiyaye.
Amin.
Dukkan jama'an mu da suka taimaka mana, da wanda suke daga nan garin suke taimaka mana, Allah ya taimake su. Ko daga garuruka masu nisa cikin ƙasar nan, Allah ya taimake su. Ko garuruka masu kusa, ko mutanen ƙasa ta nesa, kamar mutanen Chadi, waɗanda suka zo, wasu sun zo ma tun muna fara wannan tafsiri namu, kamar su Yaƙub mutumin Gama, kamar Faki Yaƙub da Faki Hassan wanda yake mutumin N'Djamena Gusau, da mutanen Abrikos, su Alhassan Gurgutullu, da sauran mutanen, waɗansu muna tare da su mutanen Benin, su Modibbo na Benin, na Tasi, da sauran mutanen da suka zo daga Kamaru, su Malam Nuhu, wajen cikin Kamaru can da nisa da Kamarun ta kusa, da sauran mutanen Ghana wanda suka zo muke tare da su, da sauran mutane dai wanda suka zo daga ƙasashe wanda suke maƙwabtanmu. Allah ya saka musu da alheri, yadda Allah ka su lafiya, Allah mai da su garurukan su lafiya. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ƙasar mu Allah ya kiyaye mana ita, Allah ya sa ta zauna lafiya. Masu mana sharri suna binne mana bam, Allah ya karya su, Allah ya lalata lamarin su. Duk masu mugun nufi wa Najeriya, Allah ya mare musu da mugun nufin su akan su, ya karya su. Allah ya sa ƙasar mu ta bunƙasa, addinin mu ya bunƙasa. Duk masu nufin addinin mu da sharri, Allah ya karya su, Allah ya sa zauna lafiya. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ya maimaita mana, Allah ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ya ji kanmu, Allah ya ji iyayen mu da iyayen iyayen mu da malaman malaman mu. Allah ya saka shehunan mu da alheri, Allah ya saka shehunan mu da alheri. Musamman shehun mu, ni ina to muna da shehunai da yawa, amma ni in nace shehu, shehu na Shehu Ibrahim Kaula, shi ne hujja ta tsakanina da Allah. Kamar yadda kowane ɗa ya san ubansa, bai da wani uba ban da shi. Zai gaya wa ƙanin ubansa baba, zai gaya wa ubansa baba, zai gaya san ubansa baba, amma dai ya san ubansa. To ni dukkan malamai na Allah saka musu alheri, dukkan shehunai na Allah saka musu. Yau malami na, shehu na, wanda hujja ta tsakanina da Allah shine Shehu Ibrahim Kaula. Abun da kuke ganin nan, kuna ganin kamar abun mamaki ne, kaɗan kenan. Waɗansu na ganin wai mutum ya zauna ba duba littafi, yana tafsiri, yana jawo ayoyi, yana haɗa da ayoyi da hadisai, yana haɗa da hadisai, wani abu ne mai wuya. A'a, wato ni ƙarami ne daga cikin almajiran Shehu Ibrahim, kankani ne ni, ɗan kaɗan ne nan, ba wai daga cikin manyan ba ne. Shi kuma Shehu Ibrahim almajirin Shehu Tijjani ne. Ashe kenan Shehu Tijjani an san ba dama. Shehu Ibrahim ɗin ma ga kankanin almajiran su kana ganin kamar akwai wani abu ko? Balle fa shi Shehu Ibrahim, balle manyan almajiransa, balle manyan almajiransa, balle shi, balle Shehu Tijjani radiyallahu anhu. To mun gode Allah, Allah saka Shehu Ibrahim da alheri, Allah saka Shehu Tijjani da alheri, Allah saka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da alheri. Mu kuma kowa Allah mai da shi gidansa lafiya, kowa Allah mai da shi garinsu lafiya. Allah kiyaye mana ƙasar mu, dukkan alherai Allah ya ba mu, dukkan sharri Allah ya kiyaye mu. Kamar yadda kuka ji a cikin wani sanarwa da muka bayar cewa ƙasar nan wasu mutane sun maida musulunci kayan tirsasawa, ba za mu yadda ba nan gaba. Duk wanda ya yi wa musulunci katsalandan, za mu ba shi amsa ko a jaridu ko a rediyo. Babu wani abu a duniya wanda mutum zai shiga ciki ba yi da garanti hujja daga masanan abin. Idan mutum likita mai fiɗan mutane, to sai yana takardu daga likitoci wanda suke sun yadda likita ɗin ne. Haka alƙalai, haka ƴan sanda, haka sojoji, haka kowa ya riƙe cikin wani abu sai yana takardu na masu abin. To mutum ba ka takardar sanin Qur'ani a wurin masana Qur'ani, ba ka takardar sanin hadisi a wurin masana hadisi, ba ka takardar sanin furu'a a wurin masu furu'a, ba ka takardar sanin ma'arifa a wurin masu ma'arifa. Kawai ka rayu cikin bokonka, ka je kai aikin ka, ko aikin soja, ko aikin ɗan sanda, ko kai aikin gwamnati na administration, sauka ka shiga siyasa, wata ke ta karye, ka dawo ka ce malamai ba san addini ba, yau ku ne shugabannin addini, kuna turanci, ba za mu yadda ba. Ku je dai ku yi turancin ku, amma duk abin da kuka faɗa saba musulunci za mu ba da amsa, dan ba hanyar ku ba ne.
Ba hanyar ku ba ne. Yadda gwamnati in suna taro ba mai musu katsalanda, ministoci haka, yan sanda haka, sojoji haka, amma malamai yanzu an zubar da su, wai ba su yi addini ba, yan boko su ne za su yi turanci, wai su ne suka iya addini. To nan gaba mun kafa wata majalisa mai ƙarfi, sakataren mu yana aiki, majalisa ta malamai zalla ta fatawa. To duk abin da yake na musulunci, in wani ya faɗa bai dace da musulunci ba, zai ga mun masa raddi, mu faɗi sunansa da wurin da ya faɗi maganar, mu faɗi aya da hadisi, mu nuna wa mutanen duniya don kar a yi musulunci na foje, musulunci na siyasa. Hakimai Allah saka muku da alheri, yan sanda Allah saka muku da alheri, yan agaji Allah saka muku da alheri, duk waɗanda suka taimaka mana cikin wannan lamari, malamai, mukaddamai, limamai, Allah saka muku da alheri, masu kuɗi masu taimakawa Allah saka muku da alheri, masu taimakawa da ra'ayinsu Allah saka muku da alheri. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ba mu lafiya da zaman lafiya, Allah ya kiyaye mana ƙasar mu, Allah ya kiyaye mana addinin mu. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah maimaita mana, Allah maimaita mana, Allah maimaita mana, Allah ba mu lafiya da zaman lafiya, Allah ya kiyaye al'umman manzo Allah duk gaba ke da duk inda suke. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wanda suka aiko suna neman addu'a wurin mu, Allah ya biya musu bukatunsu. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ba mu lafiya da zaman lafiya, Allah ba mu alherin duniya da lahira, Allah ya kiyaye mu sharrin duniya da lahira. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Fatiha da salatul
الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. فاتحة. Masu neman tajdidi an jaddada musu. Masu neman tajdidi an jaddada musu.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.